Da mu ya ja hankalinmu a kai a kan abin da ya shahi zamantakewa, kulawa da haƙƙin maƙwabtaka. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa Allah yana horon, yana wasici akan kyautatawa zuwa ga uwaye. Sannan Allah ya ce wa bidhil qurba wal yatama. Sannan dukkan wani makusancinka na jini wajibi ne ka kyautata zuwa gare shi, sannan kuma marayu, sannan masu buƙata, sannan ya ce wal jari dhil qurba, sannan makwabcinka wanda kuma danginka ne, bi ma'ana yana kusancacceniya da kai ta hanyar da ya shahi nasaba. Sannan wal jari junubi, da makwabcin da yake na nesa, wasahibi bil jambi wa ibn sabili, haka abokin tahiya wanda yake na kusa ne ko na nesa, wajibinka ne ka kyautata zuwa gare su. Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu a cikin wannan aya akan kyautatawa zuwa ga dukkan wanda kuke maƙwabtaka da shi. Sawa'u ne zamanto maƙwabtaka ce ta gidaje, sawa'u ne zamanto maƙwabtaka ce ta shaguna, sawa'u ne zamanto maƙwabtaka ce ta wurin aiki, ko kuma dukkan wani zama da za a zo a yi, komin iya ƙarancin lokacin da za a yi, to wajibinka ne ka kiyaye haƙƙin da ɗan uwanka na kusanka yake da akanka. Kar ka zamanto anani, kar ka zamanto mutum mai son kai, mai son mai nuna kanshi ko na makamancin wannan. Mana in zama aka zo aka yi, za ka ɗoki da zamanto duk wanda suke kewayenka kana musguna musu ko kuma kana takura musu. A cikin harakan da ya shahi zamantakewan yau da gobe ne, ga gidanka ga gidan wane, ya zamanto a banda musguna mishi ba abin da kake yi, ko kuma ya zamanto ga shagonka ga shagon shi, banda musguna mishi ba abin da kake yi. To lalle tabbas wannan ɗabi'a ce wadda ba ta da kyawu. Addinin musulunci ya karantar da mu zamantakewa. A cikin ɗabi'un zamantakewan nan dole kowa ya kyautata zuwa ga ɗan uwan shi, sai a zauna lahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da cewa lalle akwai lahira, to manzo Allah ya ce falyuhsin ila jarihi, ka kyautata zuwa ga mutumin da kake maƙwabtaka da shi. Duk mutumin da yake makwabcinka ne, wajibi ne ka kyautata zuwa gare shi. Sannan mu sani yan uwa, lalle kyautatawa zuwa ga makwabci ya ƙunshi abubuwa da yawa. Daga cikinsu akwai halaye managarta wanda kowanne ɗaya daga cikin biyu ya kamata ya siffanta da su. Ya zamanto kana da ɗabi'u da halaye masu kyau akan makwabcinka, ya zamanto shi ma iya da ɗabi'u da halaye masu kyau akan ka. Sannan kuma ku zamanto masu ladubba, ladabi, kowa iya kiyaye haƙƙin da ɗan uwan shi yake da akan shi. Sannan idan magana ta tashi tsakanin kai da shi, to zamanto za ka yi ƙoƙarin zaɓen kalmomi masu tsada, masu kyau, wanda za su nagarta mishi zuciyar shi, ya ji cewa lalle har yana ƙaunarka. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata, biya mishi buƙatan shi a lokacin da ya shiga cikin wani hali. Yana buƙatan kaza, ka yi ƙoƙari ka taimaka mishi. Kamar yadda Abu Huraira yake cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mun wasici akan cewa kar da wani makwabci ya hana makwabcin shi ɗora irin iccen da ake ɗora idan misali za a yi runhuwa. Mutum yana so ya samu ya ɗora a saman katanganka, to kakka hana shi. Haka Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasice shi. Amma a yau zaka ga so da yawa zamantakewar mu da muke yi to yayi nisa da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai zamanto za mu zo mu zauna waje guda, amma kuma ba ma jin daɗin junanmu cikin zamantakewar nan. Me yasa? Saboda ni ban kiyaye abin da ya kamata in kiyaye ba wanda addini ya shata, kai ma haka baka kiyaye abin da ya kamata ka kiyaye ba. Da haka sai ka ga ana maƙwabtaka amma kuma banda rikici da tashi hankali ba abin da ake yi. Sannan kuma iya daga cikin fannonin da yake wajibi ne a kula da su a cikin zamantakewar maƙwabtaka, mutum idan yayi abin da ba daidai ba ka mishi nasiha. Idan ka tashi musu nasiha kuma ka ɗauki kalmomi alkhitabul layyin, kalmomi wanda suke masu tafshi, wanda suke daidai da irin matsayin da yake da. Sannan kuma idan ka haɗu da shi, ya zama to za ka haɗu da ɗan uwanka da huska sakakka. Kada ya zama to kowane lokaci dama makwabcinka baka ba shi daman da zai iya yin wata magana a gare ka ba ko na makamancin wannan, dama a ɗarme kake, ko kuma a kana zawwa gidanka kawai zaka shirka al'amuranka, ba ruwanka da wannan makwabcinka ne, wannan makwabcinka ne, ya halin shi yake, ya yanayin rayuwar shi yake, kai wannan bai dame ka ba. Wanda wannan ko ba tsari ba ne wanda yake na musulunci. Duk da cewa muna ga da yawa zaka ga wasu mutane da sunan bariki ko na makamancin wannan sun dasa ɗabi'antu da wannan siffa, amma ba musulunci ba ne ba. Musulunci abin da ya sani shine at-ta'awun, taimakekeniya tsakanin juna. Idan ka ce a taimakawa juna, ba ana nihin a riƙa katsalanda a cikin al'amuran juna ba, a kowa ya tsaya daidai iyakan shi, amma ina jin cewa na damu da kai, kana jin cewa ka damu da ni. Idan ka gani cikin wani yanayi, kana iya tambaya wani yau ko lahiya ko na makamancin wannan. Ko kuma so da yawa makwabci ya san abin da ke faruwa a gidan wanda yake maƙwabtaka da su, ka yi ƙoƙari ka yi iya abin da za ka iya na kyautatawa zuwa ga waɗannan mutanen. Sannan kuma kiyaye musu duk wani abin da yake sirrin su ne.
Kuna maƙwabtaka da mutum, la'alla zaka iya jin wata kalma, la'alla zaka iya jin wata magana, la'alla zaka iya jin wata hira. To wajibinka ne ka kiyaye wannan sirrin, matakar ba shiga haƙƙin wani ba ne ba. Haka kuma idan ya shiga cikin halin damuwa, ka zamanto ka taya shi akan huta daga cikin wannan yanayin. Sannan kuma idan ya rashin lahiya, ka taya shi, ka je ka mishi jaje akan abin da ya same shi, kuma ka mishi addu'a akan Allah ba shi lahiya. Sannan idan wani abu ya same shi na jajantawa, to wajibi ne a gare ka jajanta mishi. Haka in abun horin ciki ya same shi, wajibi ne ka zo ka taya shi wannan horin cikin. Wannan shine zamantakewan da addinin musulunci karantar da mu. Lalle tabbas idan muka kiyaye waɗannan abubuwan, zamantakewar mu zai yi kyau. Idan wani abu ya samu makwabtanka da kuke kusa, wane kaza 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 ke faruwa, don su zamanto akan ilimi sun san abin da ke faruwa. Wannan iya da kyau saboda haƙƙin zamantakewa. Idan da za a zo gidanka babu kowa, mutum na farko da za a fara gani la'alla makwabcinka ne. Kaga wajibi ne idan Allah ya haɗa ku zama waje guda da wani al'umma, ko ya zamanto gida ne, ko ya zamanto shago ne, ko ya zamanto wajen aiki ne, to wajibi ne kowa ya kiyaye haƙƙin da ɗan uwan shi yake da akai. Ka taimaka mishi idan ya buƙaci taimako, ka taya shi warin ciki, ka taya shi da abin da yake na jaje ne kuma makamancin wannan. Ƴan uwa musulmi, maƙwabtaka iya da girma a cikin musulunci, wanda har irin girman da yake da, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa da Jibrilu ya zo ya same ni yake mini bayani akan maƙwabtaka, yana mun kashedi da hannunka mai sanda akan a kula da haƙƙin makwabci, a kula da haƙƙin makwabci. Manzo Allah yake cewa wallahi ban yi tsammanin Jibril zai kare magana nan ba, bai ce ba kai makwabci yana iya cin gadon makwabci. Shi ne manzo Allah yake cewa ma zala Jibrilu yusini bil jar, bai gushe ba yana mini wasici akan ka kula da haƙƙin makwabci, ka kula da haƙƙin makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrisu, har sai da ne tsammanin cewa wannan mala'ika Jibril sai ya sa makwabci ya ci gadon makwabci, amma bai huɗu haka ba. Amma saboda girman haƙƙin da na maƙwabtaka da yake tsakanin waɗannan mutanen. Ƴan uwa musulmi, a yau so nawa muke cutar ko kuma muke cutar da makwabtan da muke maƙwabtaka tare da su ta hanyar ko ka kunna radiyo ka sa volume da yawa, wani ya sa waƙa, ko karatu za ka sa wanda za ka takura wa makwabcinka, haramun ne. Kar ka taɓa tsammanin cewa aikin lada ne dole sai ya ji, babu wanda ya ce dole sai ya ji. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Abin da ke kanka in ka ga yayi wani abin da ba daidai ba, ka mishi nasiha tsakanin kai da shi. Amma ka zo ka sa, misali ka sa volume, za ka ga Saudiya kuma waƙa ce ake sawa, ko a sa a cikin gida, ko kuma samarin gidan su huto ƙofan gida su ajiye su sa waƙa. Kai kana so ko baka so, ka shirya ko baka shirya ba, ɗiyanka dole sai sun koyi waƙa. A ina? Saboda makwabtanka waƙa suke saurare. Ko kuma wani makwabcin ka ji ana zage-zage a shar kala-kala, kaga wannan dole ɗiyanka ko da ba a zagi a gidanka, ɗiyanka sai sun koyi zagi saboda wannan makwabtakan da kake da wannan mutanen. Kaga duk mutumin da zai haka ya cutar da makwabcin da Allah ya haɗa su tare, kuma wannan haƙƙin nashi Allah sai ya hudda mishi a gobe kiyama. Ko kuma misali zaman to ruwa za ka riƙa zubdawa a gaban gidansu ko makamancin wannan. Yanzu ka duba kaga za ka ga mutum yayi gida, ya gina gida, amma ramin da ruwa in aka yi alwala zai huto ya shiga gidan shi. Kai wani in aka yi wanka ma ruwan sai sake shi a saman titi, saboda tsabagen rashin takaici da jahilci da rashin sanin menene addini da rashin sanin ya kamata. Ka yi bawali, a yi wane ne kawai a zuba mutane sama hanya, mai moto ya zo ya taka ya fatsun me, wani mai mota ya zo ya taka, wasu na wuce a gehe ya watsa musu. Dukkan waɗannan abubuwan sai ka amsa su a gaban Allah subhanahu wataala. Haƙƙi ne aka ɗora maka, kakka cutar da mutanen makwabtanka. Nan kwanan nan wani ɗan wake cewa zai tashi daga wani gida, na ce wani lahiya? Sai ce wallahi titin nasu ne baya shigowa, baya shigowa. An samu marasa takaici da yawa a saman titin. Duk wanda ya gida sai kawai tiyon gwalalan shi a hanya yake, kawai wane zubo, wane zubo, wane zubo. Kuma duk wanda yake yawo a cikin garin ya san haka yana faruwa. To waɗannan duk isa daga cikin taka haƙƙin maƙwabtaka. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Duk wanda zai zo ya taka ya cutu, ko ya ce Allah isa ko bai haɗi ba, wallahi Allah ya saka mushi. Da haka makwabci, maƙwabtaka, zamantakewa iya da muhimmanci a cikin addini. Sannan kuma iya daga cikin sabubban da shi maƙwabtaka yake kawowa, in kai shi kyakkyawa zai sa rayuwarka ta yi albarka. Sannan kuma manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle abubuwa kamar haka. Abu na farko, husnul khuluq, hali mai kyau da sadar da zumunta da kyakkyawan zamantakewa, wannan abun ya zidna fil a'mar, yana ƙara wa shekarun mutum albarka. In dai kai makwabci ne managarci, to Allah zai ƙara wa shekarunka albarka. Sannan kuma wayu amirna diyar, yana raya gidaje, gidanka zai rayu saboda kana kiyaye haƙƙin makwabtakan waɗanda kuke rayuwa tare da su. Amma ba ya zaman to ba kai shikenan abin da kaga dama za ka yi, kuma ba wanda ya isa maka magana. Ƴan uwa musulmi, lalle tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai da yawa akan abin da ya shafi zamantakewa.
A cikin hadisin Abu Zarr Gifari, manzalla yake cewa, Abu Zar yake cewa manzalla ya kasance yana mushi wasici akan cewa idan da zai daho wani abin da ake sa ma romo, bi ma'ana zai daho wani nama ko makamancin wannan, manzalla ya umurce ni fa akthir ma'ahu, in yawaita ruwan da zan zuba a cikin wannan dahuwar. Me yasa? Saboda in aka dawa aka kare, a duba kohon gidaje wanda ya kamata gwargwadon hali, makwabci ɗaya ne, makwabci biyu ne, sai a zuba sai a kai musu. Wannan kuma abu ne wanda yake an san shi a da, yanzu ne abin ya rikice, kowa yake ta kanshi. Zaka ga ko da abin ɗan kaɗan ne sai a zuba a kwano ƙarami, sai a ce wannan a ba ma yara. Kaga kenan komin karantan shi ba zai zama takura ba ko kuma matsala, a saboda dama yara ne aka ba, a ba wacce ko a ba wani ɗaya daga cikin yaran da suke gidan. Wannan iya daga cikin ɗabi'u da halaye masu kyau wanda ana yi a da, amma yanzu ha nafsi nafsi, kowa ta kan shi yake, sai dai makwabci kamshi ya riƙa iske shi, amma kwanon ya iske shi wannan bai taso ba. Shine Abu Zarr manzo Allah yake ce mishi ka yawaita ruwan da yake ciki, ko da ruwan ne ka ɗauka ka ba su, su nemi burodi su tsoma su ci suma. Wannan iya daga cikin kyautatawa a cikin zamantakewa. Manzo Allah yake jan hankalin mata, la tahqiran namra'atun muslimatun ma'rufan li jaratiha, kar ki rena aikin alheri ga makwabciyarki, komin kanantan shi, in dai alheri ne kar ki rena shi. Wanda kuma waɗannan su sa daga cikin ɗabi'un da a da akwai su tabbas, kuma a yanzu ma akwai burbuɗin su, sai dai kuma suna nema su dishashe a dalilin bariki, a dalilin kowa ta kan shi yake. Za ka ga mata idan rani, idan kaka ta zo, wannan tsintsiyan da ake saidawa L2 uku uku kadago da sauransu, za su riƙa siya suna ajiyewa. Daga wata ta zo sai kaga an ɗauka an meƙa mata, an yi wane ne, sai ga an yi kaza. Waɗannan sa daga cikin ayyukan alheri wanda addini ya ja hankali a kansu, mu zamanto mun kiyaye su. Manzo Allah yake cewa kar ki rena ko da za ki dafa ƙohoton dabba, bi ma'ana ko da za ki dafa wata ƙahon dabba, manzo Allah ce ki ƙara ruwa a ciki, saboda wannan ruwan ki ɗauka ki ba ma makwabtanki su ma su amfana. Wannan duka iya daga cikin abin da yake wajibi ne mu kiyaye saboda zamantakewar mu ya kyau. Manzo Allah yake cewa bayyana imani ba mai imani ba ne ba duk mutumin da ya kwana a ƙoshe, makwabcin shi kuma ya kwana yana jin yunwa. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah a cikin zamantakewar mu, mu ji tsoron Allah a cikin maƙwabtaka da muke da mutane, mu kiyaye dukkan wani haƙƙi wanda addini ya ɗora a kanmu. Sannan kuma kar mu cutar da makwabtanmu, saboda cutar da makwabci iya ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya yi alƙawali mai girma a kan shi na cewa wallahi bayya da imani, wallahi bayya da imani, wallahi bayya da imani. Kai ka ce wane ne? Sahabbai suka tambaye shi, qila man ya rasulullah, wane ne wanda mutumin da bai da imani? Manzon Allah sai da maimaita su uku. Manzon Allah ya ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, shine mutumin da makwabcin shi bai amintu ba daga cutarwar shi, yani kowane lokaci a cikin cutar da shi kake. Sannan manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to kar ya cuta wa makwabcin shi. A wani hadisi manzo Allah yake cewa bayya shiga aljanna mutumin da makwabcin shi bai amintu ba daga cutarwar shi, baya shiga aljanna. Yan uwa musulmi, waɗannan hadisai gaba ɗaya suna mana nuni akan cewa lalle mu kyautata zuwa ga maƙwabtaka da muke tsakaninmu da mutane. Dukkan wani abin da yake na rayuwa mu yi ƙoƙari mu riƙa rabawa tsakaninmu. Farin ciki ne, a baƙin ciki ne, a kaza ne taso, mu yi ƙoƙari mu zamanto al'umma guda ɗaya, wanda wannan zai sa Ubangiji subhanahu wataala ya sa gidajenmu su zamanto masu albarka ne, kuma Allah sanya wa rayuwarmu albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.